Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, duba da cewar yanzu kam wasanni sun fara dawowa a hankali a hankali, kuma a ranar Laraban nan tabbas akwai karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Atalanta, wasan neman lashe kofin gwani na gwanaye na nahiyar Turai. Dole mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske, duba da cewar jerin kungiyoyi sun riga sun isa ƙasar Poland a daidai wannan lokaci domin ganin cewar sun tunkari junansu. An fafata wannan wasa an kuma fidda gwani a nahiyar Turai tsakanin ƙungiyar da ta lashe gasa mai daraja na farko, gasar zakaru Real Madrid, da kuma ƙungiyar da ta lashe gasa mai daraja na biyu a nahiyar Turai, gasar Europa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. Za mu dubi wannan wasa insha Allahu, karawar Madrid din da Atalanta, kafin kuma mu tsunduma kasuwar musanyar 'yan wasa domin kama ka bayanai dangane da ƙungiyar ta Real Madrid. Furucin Carlo Ancelotti kan ɗan wasansa Vinicius Junior, wanda tabbas ƙasar Saudi Arabia tana yunkuri na ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai kan ɗan wasa Alphonso Davies da ƙungiyar ta Real Madrid take zaurci ƙwarai da gaske, tare da Aymeric Laporte na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, wanda da alama Real Madrid din tana yunkurin shirya wani wato rikici ne a gefe domin ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa ƙwarai da gaske a kasuwar ta musanyar 'yan wasa na bana. Daga nan za mu tsallake Real Madrid mu shiga jerin ƙungiyoyi irin su Manchester United, wanda tabbas ta kammala cefano Matthijs de Ligt tare da Mazraoui duka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Za mu ji kalaman waɗannan 'yan wasa na farko a matsayinsu na 'yan wasan ƙungiyar. Kazalika akwai bayanai kan Manuel Ugarte da ƙungiyar ta Manchester United take zaurci a wannan mataki. Duba da cewar Ugarte United ɗin ta mai da hankali 100% a kansa a wannan kasuwa domin inganta tsakiyar fili ko shakka babu. Akwai bayanai daga sassanin Manchester City, musamman a daidai wannan lokaci da muka san cewar an shirya dangana kotu domin yanke hukunci dangane da jerin dokoki 115 da ƙungiyar ta karya. Za mu kama ka waɗannan bayanai tare da yunkurin City na kammala shirin tunkaran kakar wasa mai kama, sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal, rahotanni kan mai tsaron raga Aaron Ramsdale da kuma ƙungiyar ta Arsenal baki ɗaya, har ma da Mikel Merino na ƙungiyar ta Arsenal da wato da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad da Arsenal take zaurci a wannan kasuwa. Da duka akwai bayanai sansanin Chelsea, Victor Osimhen, Conor Gallagher, Joao Felix, suka muna ɗauke da bayanai akan su ƙwarai da gaske. Idan muka dangana Barcelona ma ba za a bar su a baya ba. Duba da cewa rikici ya fara kunno kai tsakanin magoya bayan ƙungiyar da mahukunta, musamman kan lamarin dan wasa Nico Williams da ƙungiyar ta Barcelona ta kwana biyu tana zauci, wanda da alama zaman sa Athletic Club zai. Akwai bayanai dangane da jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta Barcelona take yunkurin yi wa rajista a shirin tunkaran gasar La Liga ta ƙasar Spaniya a ranar Asabar. Duka za mu dubi waɗannan bayanai insha Allahu, har ma da sansanin PSG ba a bar su a baya ba, duba da cewa sun riƙe wuta kan Jadon Sancho na ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. Za mu dubi duka waɗannan bayanai, har ma da Liverpool, yunkurin su na ganin sun ƙara cefanin wani ɗan wasa a wannan kasuwa, ina aka kwana? Duka dai za mu ga maka, har ma da sabunta kontragin Trent Alexander-Arnold, Muhammad Salah da kuma Virgil van Dijk, duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool, idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattaunawa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gode wa mutane ƙwarai da gaske wanda a koda shi suke riƙe wuta suke taka rawa a wannan shafi ba tare da ɓata lokaci ba. Ba bai faida na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, muna godiya 100% ƙwarai ku da gaske. Akwai Lawal Abubakar, mutum mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Saƙonka ya iso, muna fatan alheri wa Manchester United a ranar Juma'a ƙwarai da gaske, wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, wasan farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Akwai Alhaji Usaini na ƙungiyar ta Real Madrid da ke jihar Kaduna a kawo, ƙwarai ku da gaske muna godiya da gudunmawar ka 100% data ya shigo. Shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Atalanta, wasan neman lashe kofin gwani na gwanaye. Zan rarrabe maka tsakanin aya da tsakuwa, zan rarrabe maka tsakanin zare da aba dangane da wannan kara idan ka kasance tare da ni insha Allahu. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, tabbas cikin wannan kara za mu tsunduma a daidai wannan gabar. Duk da akwai Usaini na Real Madrid da ke ƙasar Algeria wanda ya lashe takobin saka data maƙudai har ya kai gig 7, 7 gig a turanci, ƙwarai ku da gaskiya ce mutum na farko da ya faɗi daidai sakamakon wannan wasan da za a tashi zai samu gig 3, wanda mutum biyu kuma da suka faɗa bayan shi sakamakon daidai za su samu gig biyu, kaga jimilla bakwai kenan. To akwai gig 7 dangane da wannan wasa a wannan shafi na Kurra wa mutane uku wanda suka faɗi daidai sakamakon wasa tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta a wannan wasa na neman lashe kofin gwani na gwanaye Super Cup na nahiyar Turai.
Mu dubi wasan domin ganin cewa mun warware maka. Ni dai ban iya hasashe ba gaskiya, ban iya hasashen wasa ba, amma zan warware maka kuma in Allah ya bani ilimi da tunani na zo daidai da lissafin da ni zan iya ga maka wani lokaci na iya zama daidai. Ka san abubuwan yi a hankali ai ƙwarai da gaske. To bayani shine wannan kakan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take shirin tunkara ƙwarai da gaske zai fara daga nan. Kakan wasan da ta gabata, Madrid ta mamaye ko'ina da ko'ina a duniyar ƙwallo. Hasali ma rashin nasara bi kacal ƙungiyar ta yi a gasar La Liga ta ɗaya da kuma gasar cin kofin Copa del Rey, wanda wannan gasa na Copa del Rey shi kaɗai ne gasar da ƙungiyar ta Real Madrid bata samu nasarar girgiza shi ba a dukkan jerin wasanni da ta saka riga ta shiga domin ganin cewar 'yan wasan ta sun fafata. Wannan wasa na cin kofin Super Cup, ƙwarai da gaske wasu suna iya ce maka wasan sada zumunta, amma ni bana ɗaukar sa wasan sada zumunta. Duk inda aka ce maka akwai kofi ko akwai wani abu, wani riba da wata ƙungiya za ta ci ko kuma akwai wani kofi da za a girgiza, bana ɗaukar sa a wasan sada zumunta ko na minti guda. Magoya bayan Real Madrid ma a nan hankalin sa yake a wannan mataki, saboda fa tabbas muna sane da cewar ƙungiyar ta Real Madrid duk inda ta ga kofi ba ta wasa da shi. Kakan da ta gabata, Toni Kroos tare da Nacho Fernandez suna cikin wannan tawaga. Yanzu ba Toni Kroos ba Nacho Fernandez, amma kuma Kylian Mbappe ya zo, wanda tabbas hankalin duniya gabaki ɗaya zai kasance akan wannan ɗan wasa. Hankalin magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid na kan ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda fatini ya bi tawagar ƙungiyar ta Real Madrid suka dangana birnin Warsaw ta wato ƙasar Poland domin ganin cewa sun fafata wannan wasa ƙwarai da gaske, wasan neman lashe kofin gwani na gunan na wato Super Cup. Ana nan ana tafka muhawara, shin ina ne Kylian Mbappe zai buga? Shin zai fara wannan wasa koko ba zai fara ba? Abin da zan gaya maka shine sai dai kawai mu jira mu gani hukuncin da Carlo Ancelotti zai yanke. Da aka tambaye shi shi ma cewa tabbas Mbappe yana nan cikin koshin lafiya, Mbappe ya shirya tunkaran wannan wasa, amma bai ba da ansa a hukumance cewar Kylian Mbappe zai iya taka leda a wannan wasa ko za a fara da shi ko wani abu ba. Kawai cewa ya shirya, kuma za mu zuba ido a ranar Larabar nan domin ganin yadda wannan wasa za ta kasance. 'Yan wasan Real Madrid sun riga sun da sansanin atisaye gabaki ɗinsu, kuma tuni Carlo Ancelotti ya kwashe su gabaki ɗaya, bai bar kowa a gida ba, hatta Alaba wanda yake fama da rauni an ɗauke shi an tafi da shi wannan birni na Warsaw a ƙasar Poland domin ganin cewar shi ma an shirya tunkarin wannan wasa da shi ƙwarai da gaske. Wasa da Real Madrid ɗin za ta murza, wanda za ta yi fafutukar neman kafa tarihi ne a gasar ta cin kofin Super Cup. Dan a tarihin gasar na cin kofin Super Cup, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tare da Barcelona da AC Milan su ne suka fi kowa lashe wannan faranti, wannan kofi kai ƙwarai da gaske, wanda kofi ne wanda ya kasance duka waɗannan jerin ƙungiyoyi da lissafa sun lashe shi sau biyar biyar. A shekara ta 2000 da wato 2000, a wannan shekara na 2000, shekaru 24 da suka gabata, a wannan lokaci da aka sauya sunan wannan kofi ya koma Super Cup, kofin gwani na gwanaye na nahiyar Turai, wanda jerin ƙungiyoyi wanda suka lashe gasar cin kofin zakaru tare da gasar cin kofin Europa a kakan wasa guda, a farkon sabuwar kakan wasa suke zuwa domin ganin cewar sun tunkari junansu sun buga wannan wasa. To bayani shine Real Madrid idan har ta samu nasarar lashe wannan kofi za ta kafa tarihi, kuma za ta zama ita ce ƙungiyar da ta fi kowace ƙungiya lashe wannan kofi, inda za ta lashe shi karo na shida a tarihi. Za ta zarce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar, tare da AC Milan kamar da bayanan suka tabbatar dangane da wannan gasa na cin kofin wato Super Cup din kamar da bayanai suka tabbatar. Dangane da maganar jerin 'yan wasa da Madrid za ta ɗiba, na yi magana dangane da Carlo Ancelotti, tambayan da aka masa kan Kylian Mbappe. Bayanin da ya bayyana cewa a wannan mataki da ake, waɗannan 'yan wasa duka da ake ta magana su Vinicius Junior, Rodrigo, Kylian Mbappe tare da su Endrick, Arda Güler da suke cikin tawagar da su Jude Bellingham, duka sun bashi ciwon kai ne kawai lokacin da yake hutu. Ya ce bai samu ya yi hutunsa cikin kwanciyar hankali ba, saboda yana ta nazari tare da tunanin yadda za a yi ya saka wani a wuri kaza, shin ina zai sa wani, ina zai amfani da wani. To yanzu kan gashi ga su. Abin da zamu zuba ido kawai mu gani shine wani salon wasa ne kuma wane ne da wane ne za su buga. Dan an riga an kammala atisaye a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a can ƙasar Poland domin shirya tunkaran wannan wasa. Aurelien Tchouameni ya taka Eduardo Camavinga taku mai kyau ya masa, ina ga maka. Ya samu rauni wanda ya tabbata cewa zai yi wuya idan Eduardo Camavinga zai iya buga wannan wasa. Dan wasu bayanan sun tabbatar da cewa ajiye shi kawai za a yi. Ba zai buga wannan wasa ba sai idan Madrid ta koma birnin Madrid din a can ƙasar Spaniya, kafin a binciki wannan kafa domin a ga shin yaya munin raunin kuma menene abin da ya faru da wannan kafa na dan wasa Eduardo Camavinga. Dan ba tabbas Aurelien Tchouameni ya murza shi da kyau, ina ga maka, a shirin da ƙungiyar Real Madrid take yi na tunkarin wannan wasa ƙwarai da gaske idan ka duba lissafin yadda yake dangane da wato ƙungiyar ta Real Madrid.
Carlo Ancelotti mai horar da 'yan wasan ƙungiyar, bayan farcinsa da ya na cewar tabbas wannan kakan wasa wasanni sun yawa, dan ana lissafin wasanni 72 ne Madrid za ta buga idan har ta kai ga matakin irin rawar da ta taka a kakan da ta gabata. Kwarai ku da gaske, to an bayyana cewar a waɗannan wasanni idan Madrid ta buga wasa 100 da ta buga wasa 72, mai horaswa Carlo Ancelotti zai tunkari manema labarai sau 140 a kakan wasa mai kama kawai. Fara daga kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlanta, idan ka duba lissafin yadda kishi ya ci bai damu dama. Ya ce ko a jikinsa, amma dai wasanni 72 ko ta ƙungiya yayi yawa. Maganar gaskiya kenan. Wasannin sun na ga Federico Valverde, wanda shine kasance yanzu captain din ƙungiyar ta Real Madrid na huɗu, musamman bayan fitar Toni Kroos da nasu a cikin togar, ya bayyana takaicinsa tare da yawan waɗannan wasanni sun yawa. Na ga shi ma Dani Carvajal yana kira ga mahukunta su shiga cikin lamarin su duba na tsanaki dangane da shi domin a san yadda za a rage yawan wasannin. Damuwarsu ba 'yan ƙwallon ba ne, damuwarsu kuɗi ne. Kamar da zancen kawai gasar cin kofin ƙwallon kafa na duniya na ƙungiyoyi ma da suka shirya a ƙarshen kakan wasa mai zuwa tabbatar maka da cewa kowa damuwarsa kuɗi ne. Hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA, hukumar ƙwallon kafa ta duniya, kowa kuɗi kawai yake so, ta inda kuɗi za su fito shine damuwarsu. Kuma ba babu kuɗin ba ne ba, akwai su, ina ga maka maƙudai a ajiye, musamman a shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta duniya. Kamar da FIFA suna da kuɗi, billahi lazi akwai kuɗi na gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta sansanin hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA, na ga maka. Billahi lazi. Amma za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance ƙwarai da gaske, wanda tabbas sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya yi kira ga ilahirin magoya bayan ƙungiyar su ci gaba da fitowa, saboda ba tabbas bayan karkare wannan wasa a daren wato Laraba akwai biki da zai gudana a sassanin ƙungiyar ta Real Madrid na girgiza kofi. Sun riga sun ci kofin masu a lissafin su ba. Bikin girgiza kofi za su yi ƙwarai da gaske, har da naɗin sarauta za a yi a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid na wakilai a ƙasashe. Kwarai ko da gaske suna ina ga maka ana tafka muhawara, har da su Buhari Lawan ina ganin su Sani Finisha, ana ta fafutuka, ana ta kai kawo. Abdul Madrid Hala Madrid shi ma sarkin tsafta na gan shi da Alhaji Hassan Zangon Daura duka suna fafatawa. Za mu zuba ido dangane da wannan wasa ƙwarai da gaske mu ga yadda zai gudana, wanda shi karan kansa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Atlanta, wato mai horaswa Gian Piero Gasperini, shi ka san me ya ce? Yace shi dai abin da ya sani shine aiki ne a gaban Carlo Ancelotti kawai na maganan 'yan wasa da zai ɗiba, saboda tawagar Real Madrid tawaga ne wanda take da 'yan wasa masu nagarta bala adadin. Yace abin da ya sani shine shi ma kansa bai isa ci ga wanda zai buga wannan wasa ba, ga kuma wanda ba zai buga ba, kuma duk wanda aka ɗauka ƙwarai da gaske ɗan wasa ne mai nagarta. Ya ce aiki akan Carlo Ancelotti shi dai ba shi da wannan aikin, kuma ya bayyana cewa ya san shirin da ƙungiyar za ta yi, amma bai san ta ina zai tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba. Tun a baya ne mun ji furucin sa da na cewa tawagarsa ƙarfin ta ya ragu, amma Ademola Lookman yana nan a cikin wannan tawaga, zai yi fafutuka na ganin ya ɗauki ƙungiyar ya kai ta ga matakin da ya kai ta a kakar ta gabata. Ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, ta samu nasarar girgiza gasar cin kofin Europa na nahiyar Turai. To wataƙila Ademola Lookman na iya karya zuciyar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan mataki, musamman idan ya taka irin wannan rawa da ya taka, kuma idan har ya taka wani rawa makamancin haka a wannan kara, tabbas babu wani ɗan wasa da zai lashe gwarzon ɗan wasan nahiyar Afirka ƙarshen shekara ta 2024 sai Ademola Lookman, musamman idan kai la'akari da ƙwallonsa uku a ragar Bayer Leverkusen, ga kuma ƙwallayensa idan ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma idan ya tsira da wannan kofi, tabbas kana iya cewa Lookman shine gwarzon ɗan wasa kai tsaye, ba wani dogon jawabi, babu kuma wani dogon fafutuka ƙwarai da gaske a wannan kara da ƙungiyar ta Atlanta za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Za mu zuba ido kan lamarin magana da zai kasance ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da wannan wasa zai gudana. Kai mu tsallake waɗannan bayanai ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyar ta Real Madrid da Atlanta shirin tunkarin wannan wasa na neman lashe kofin Super Cup, mu dangana shagon ana ruwa Herbal Medicine, wanda fa tabbas kamar yadda na gaya maka sun ƙaro wulakanci ƙwarai da gaske. A ko ina kake a yankin nahiyar Afirka, in dai wai kana fama da wata matsala ne na cutar rashin lafiya, watakila kana ƙasar Senegal ne ko Cote d'Ivoire ko ƙasar Togo ko ƙasar Ghana kake, ko kana ƙasar Sudan ne ko Uganda, Angola ne ko Kamaru ko Algeria, kana Burkina Faso ne ko ƙasar Chadi ko Jamhuriyar Benin ko ƙasar Libya ko Mali, ko ma kana ƙasar Liberia ne ko Gabon, ka je shagon ana ruwa Herbal Medicine, maganin ka zai har ƙofar gidanka ina ga maka. In kana ƙasar Niger ne ma, Agadez kake ko Arlit kake ko a Niamey ko a Zind, kawai ka je ka ce musu kai ga damuwarka guda ɗaya takamamme, shikenan kai ban kwana da ita insha Allah. Kawai ka je ka gaya musu asirin ka Arfa kamar da ta gaji. Har ƙasashen da ba a lissafa, in dai a Afirka kawai kake, yankin mu na nahiyar Afirka, sauƙi ya same ka insha Allah a shagon ana ruwa Herbal Medicine.
A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, amma mu makale a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, wanda tabbas ka san bayan da za a yi mai horaswa Carlo Ancelotti gana da manema labarai ba tare da amsa tambayoyi dangane da Vinicius Junior, dan wasan ƙungiyar ta Real Madrid da hankalin duniya ke kansa, yake kuma taka rawa ƙungiyar tare da zawarci da yake fuskanta daga yankin ƙasar Saudi Arabia masu kuɗin mai ƙwarai da gaske. Yankin ƙasar Saudi Arabia an bayyana cewar wannan bayani da ya fito a cewar Carlo Ancelotti zance ne kawai na banza, labari ne kuma na shakulatin bangaro. Shi abin da ya sani kawai shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wannan dan wasa nata hankalin sa yana kan ƙungiyar, kuma ba shi da wani shiri na barin ƙungiyar a wannan mataki, inda ya bayyana cewa zai ci gaba da tallafa musu kamar da ya saba a wannan kakan wasa mai kama farawa daga wannan kara na neman lashe kofin gwani na gwanaye a nahiyar Turai. Amma ku dakata, akwai bayanai da na karanta, majiya mai tushe ƙwarai da gaske ta fito da wannan bayani dangane da Vinicius Junior. An bayyana cewa tabbas tattaunawa ta gudana 'yan kwanakin da suka gabata. Ana maganar makonni 2 zuwa 3 a birnin London, wannan ganawa ta gudana tsakanin Kylian ɗan wasa Vinicius Junior da kuma tawagar mahukunta a yankin ƙasar Saudi Arabia da suke yunkurin cefano wannan ɗan wasa ya dangana wannan yankin. An bayyana cewa a wannan ganawa ba a dai cimma yarjejeniya ba, saboda ɓangarorin guda biyu duka sun amince cewa ba yanzu ba ne lokacin da ɗan wasa Vinicius ya kamata ya dangana wannan yanki. Amma bayanan sun ce da ɗan wasan ba shi da aniyar dangana wannan yanki da tattauna ta tsaya. To rahotannin sun ce har yanzu akwai tattauna da take gudana tsakanin yankin ƙasar Saudi Arabia da kuma ɗan wasa Vinicius Junior tare da mutane da suke kula da lamuransa gabaki ɗaya a nahiyar Turai kamar da bayanai suka tabbatar. Ka san fa na ga maka tayin na euro biliyan 1 ne a shekara 5. Duk shekara zai samu euro 350,000 a shekaru 5, wanda idan ka lissafa abin ma da kyau, ko ce euro miliyan 350, in kai lissafa ma za ka ga an ɗan ɗara kaɗan idan har ya karɓi waɗannan maƙudan kuɗaɗe ƙwarai da gaske a shekaru 5. Dan euro miliyan 5 ya kamata a shekaru 5 biyu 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 shine zai kai ka Dubai. Yau in ya karɓi 200 shine zai kai shi dubu. To shine lissafin. Kylian Vinicius Junior yanzu haka A Real Madrid euro miliyan 20 yake karɓa a kowane shekara. An ninka kuɗinsa sau 20 kenan, saboda suna so ya dangana wannan yanki ya murza musu leda. Da ni da na tafi, ina ga maka, hab malam. Zan sai ana ta wani nazari ne, ana ta tafka muhawara dan ai da na tafi yanzu, billahi hankali kwance na sauƙi jakata kawai, sai dai ku zo ku gaba bidiyo. Na tafi Saudi Arabia da ga maka. Sai dai na je na sanya hannu akan contract na da ɗauki babana da mamana kawai mu je mu kwanta a Saudi. Ba mu da matsala ma, zan ce musu akwai kuɗi ku yi bacci kawai, shikenan. Hankalin mu kwance. Miliyan 200 a shekara, ha ba malam. Na raba ka. Dangane da ƙungiyar ta Real Madrid, har yanzu Vinicius ba zai ji ba, kwantar da hankalinku. Ni sunana Naziru, shi sunansa Vini Junior. Kwarin yana nahiyar Turai, ina nan anan, bayani za a ci gaba da kama kashi, baka da matsala. Kuma ba zan je wata Saudi Arabia in yi ƙwallo ba, ni ba ni in aka ce ba zan zo yi ƙwallon haɗan da ake dan ba zan iya kullun in ta atisayi a mu dai buga ta yar wallan thank you, mu je gida mai wanka, ya yi mana rufin asiri gaskiya. Shine kawai abin da zan ga maka. Amma dai a sassanin ƙungiyar ta Real Madrid an bayyana cewa Madrid ba ta tsammani dan wasa Rodrigo ya bar Real Madrid a wannan kaka. Duk da City tana harin ɗaukar sa, Madrid tana tsammanin dan wasa Rodrigo ya ci gaba da zama ƙungiyar na akalla kakan wasa guda. Idan ma zai adabo da ƙungiyar, to anan ne zai adabo da ita. Amma yanzu haka ba shi da wata mafita, saboda lissafin sa ƙwarai da gaske yana cikin lissafin mai horaswa Carlo Ancelotti, wanda ƙwarai wannan dan wasa kamar da na saba faɗa yaron coach ne, kuma tabbas Carlo Ancelotti ba zai bari dan wasan ya adabo da ƙungiyar ba. Real Madrid da an bayyana cewa ba ta tsammanin ta yi daga ko ina, ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City ko wata ƙungiya a nahiyar Turai da za ta yi yunkurin cefano wannan dan wasa a wannan kasuwa ta musanyen dan wasa, a cikin rahotanni da suke ci gaba da fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Mu tsaya a cikin Real Madrid har yanzu kafin mu yi adabo da ƙungiyar. Na yi bayani kan dan wasa wato Aymeric Laporte da Alphonso Davies. Mu faro daga kan Aymeric Laporte. An ce idan har kasuwa bata kullu ba, to har in dai wannan kasuwa tana buɗe, to damar dan wasa Aymeric Laporte da dangana Madrid yana nan a buɗe ƙwarai da gaske, saboda suna so ne dan wasan ya yanke contract sa ya kuma rage albashinsa. In yanke contract ya zo a kyauta, in ya rage albashinsa, yanzu haka yana karɓar euro miliyan 24 ne a kowane shekara a yankin ƙasar Saudi Arabia, amma kuma yana son dawowa nahiyar Turai, kuma ɗan asalin ƙasar Sifaniya, dole ka san zai so mazali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To mafitan a nan ne damuwan yake dangane da zuwansa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shi ko Alphonso Davies, bayanai sun tabbatar da cewa idan har ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana son ɗaukar sa, to damuwan Bayern Munich shine ƙungiyar ta biya euro miliyan 35 a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Madrid ba ta da shirin biyan wannan kuɗin fa. Dan an ce ita tana ganin kawai ƙarshen kakan ne za ta yi wani tayi wanda ba a bayyana kuɗin ba, kuma idan har ƙungiyar mata bayan ba ta amince da shi ba, shikenan can musu. Za su iya jira 2025 su ɗauki shi a kyauta, musamman yanzu da suka sabanta kontragin ɗan wasa Ferland Mendy. A cikin rahotanni da suke fitowa daga cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid, ba su damu ba ko na minti guda, saboda tabbas Ferland Mendy ya sabunta kontraginsa. Alphonso Davies kawai sai dai jira ƙarshen shekara ko ce ƙarshen kakan wasa mai kama ya dangana ƙungiyar ta wato Real Madrid ya ci gaba da murza mata leda. Kai ku dakata mu je mu ci nama tukunna. In muka ci nama muka dawo, sai mu ci gaba da bada wuta a cikin sansanin jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban. Bala Special Suya ga bayani, in kuma za ku gayyace mu yi bikin lashe Super Cup ne, to sai ku ga mana. Sai mu shirya. In kun ci Super Cup Madrid da Abdullahi Bala sai ku ɗauke mu kai da Abba, sai mu tafi kawai. Ba ɓata lokaci. Mu je kawai bishar holiya, mun da mun da ba mu dawo ba kuma shikenan, kowa ya haƙuri. Mu dangana shagon Bala Special Suya daidai wannan lokaci mu ji bayani da muke ɗauke da shi.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta, ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin Namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan mataki tare da shagon Bala Special Suya, mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Dan fa tabbas a birnin Manchester akwai bayanai ƙwarai da gaske, musamman ma yanzu haka da ƙungiyar ta Real Madrid ta tabbace ƙungiyar ta Manchester United ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Matthijs de Ligt tare da Mazraoui na ƙungiyar ta Bayern Munich gabaki ɗaya yanzu suka zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Matthijs de Ligt ya zama mallakin Manchester United. Ya sanya rigarsa mai lamba 4 ƙwarai da gaske. Ya sanya hannu akan kontraginsa, ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Dan a ganawansa da ya na farko da manema labarai a sansanin ƙungiyar ta Manchester United, ya bayyana cewar ƙwarai da gaske da ya ji ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta buga kofarsa bai ma yi tunani ba. Ya so ya ɗauki wannan dama ya kuma fuskanci sabon ƙalubale a tarihinsa na murzali da shi yasa ya amince da ƙungiyar ta Manchester United. Yanzu gashi ya zama mallakin ƙungiyar kuma a shirye ke na ganin ya kare bajin gaban rigansa ya kuma taka rawar gani wa ƙungiyar ta Manchester United a kakan wasa mai kama. Mazraoui a gefe guda riga mai lamba 3 ya ɗauka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ya sanya rigarsa mai lamba 3, ya sanya hannu akan kontraginsa, kuma tabbas ya bayyana cewa ya ji daɗi sosai da ya samu wannan dama na kare bajin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci da ƙungiyar take shirin tunkarar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakan wasa mai kama. Ka ji bayani dangane da waɗannan sabbin 'yan wasa guda biyu da ƙungiyar ta Manchester United ta cefano, wanda sun bi sahun Leny Yoro tare da ɗan wasa Joshua Zirkzee da ƙungiyar ta Manchester United ta ɗauka, jimilla 'yan wasa huɗu a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, wanda an bayyana cewa kai tsaye babu wani kuskure, babu tunani guda biyu, hukunci ne da mahukunta musamman Umar Barada, Dan Ashworth tare da mai horaswa Erik ten Hag suka zauna suka yanke kuma aka samu maslaha a tsakani. Shi yasa ƙungiyar ta Manchester United ta fita ta cefano waɗannan 'yan wasa baki ɗaya, kuma gashi dukkan sun zama mallakinta, musamman ma De Ligt ɗin tare da Mazraoui wanda suka sanya rigar ƙungiyar ta Manchester United. Mazraoui ya ce mai horaswa Erik ten Hag ya fi kowa saninsa a duniyar ƙwallo, saboda shi ne ba shi dama na farko ya murza leda a duniyar ƙwallon kafa a tarihinsa na murza leda wa tawagar farko na wata ƙungiya a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax. Ya yi fatan cewa zai da kan ganiyarsa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ya zo a daidai lokacin da shi kuma Luke Shaw muka samu tabbacin cewa zai rasa wasannin farko na kakan wasa mai kama a gasar ajin Premier saboda raunin da ya samu a daidai lokacin da United take shirin tunkarar wasu wasanni na share fage na kakan wasa mai kama. Luke Shaw kan ya zama bola yanzu. Shaw ya iya ƙwallo dan iya ƙwallo kan, amma kai malam dan wasa ya ta irin wannan raunin gaba ko dai Martial ya tafi, Martial ya dawo ne kam. Anthony Martial ya tafi, ana murna an rabu da Allah kai ga Shaw yanzu yana so ya zama Allah kai shi ba. Iyawa kan akwai iyawa, amma malam rauni ya hallaka Shaw. Na ga Faruk Mai yana ta turo min wasu bayanai na kuka wai Shaw kaza, Shaw kaza, Shaw kaza, Shaw yanzu kam sai da sauƙi. Amma ka san Mazraoui ya iya buga namba 3, Mazraoui zai iya buga maka 2, ya iya buga maka 3 cikin kwanciyar hankali ma kuwa. Kuma na gane cewar ma a jerin ƙungiyoyin da ya murza leda ya fi buga lamba 3 ƙasar Morocco, duk wasannin da ya buga kusan lamba 3 ya buga. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ma a kakar da ta gabata wasanni masu muhimmanci ya fi buga gurbin lamba 3. To Ten Hag ya sai dan wasan da ya sani yanzu kamar magana ya riga da ya kare. De Ligt ne.
Da Ten Hag da wai Ten Hag da Ligt da shi da Mazraoui sun zama Manchester United. Na ga bayani daga shafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax ma da ake cewa tabbas birnin Manchester yanzu ya ja saboda 'yan wasa guda biyu daga ƙungiyar ta Ajax wanda suka yaye su sun dangana Manchester United tare da Erik ten Hag. Kuma kasan Joshua Zirkzee ya murzale da lokacin da De Ligt tare da Mazraoui suke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayern Munich gabaki ɗaya. Abin da duk gashi kawai lissafi ne na waɗanda suka san kansu suka ƙara haɗuwa wuri guda. Amma za mu zuba ido dangane da ƙungiyar ta Manchester United tunda tabbas Lawan Abubakar sun zuba ido, manya dai yayi shiru tukuna. Muna ta tafka muhawara da shi dangane da Bruno Fernandes ne. Ina ga sai ranar Juma'a idan aka buga kara da Fulham za mu koma sauran, amma yanzu Bruno ne damuwar mu ne da shi gaba ɗaya. Za mu zuba ido. Yanzu hankalin United ya karkata kan tsakiyar fili ne. A cewar bayanai da suke fitowa bayan kammala cefano da Ligt tare da Mazraoui, hankalin United yana tsakiyar fili a wannan mataki da ake, kuma kamar yadda ka sani ba wani dan wasa ba ne illa iyaka Manuel Ugarte. Shugaban magoya bayan Manchester United wato IB ne zo na korafi wai wane ne wannan Ugarte da suka nace masa ne kam, menene ya iya, waye ne shi da kito Ugarte dai abubuwan sun kasu kashi kashi. Ni iya ƙwallon sa ban wani gamsu da shi da har zan ce muka ku saya ba, saboda na zo ina korafin cewar kada a saya ma a wani mataki, amma da na duba abin na gani da kyau nace idan ba Casemiro waye ne za a ji tsoron sa tsakiyar filin Manchester United? Waye ne iya tauna kashi? Waye ne iya tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro? Shine Ugarte. Idan kuka zai shi kadai zai iya wannan aikin, bai dai iya wani ƙwallon gaske gaske wanda za ku iya buga ƙwallo da shi daga baya ba, amma ka san ƙwallon kafa ai lissafi ne. Za ka iya saka Kobbie Mainoo ya dinga shiga lokacin da za a buga ƙwallo daga baya, shi sai ya yi sauka ya shiga ciki a buga ƙwallon da shi. In kuma aka zo ga maganar matakin tare gida, Ugarte sai ya tare gida, shikenan. Amma dai na yarda da ilimin Umar Barada tare da Jason Wilcox da Eric ten Hag ɗin karan kansa da Dan Ashworth, wanda ba za su yanke hukuncin da za a zo ana nadama a ƙarshe ba, musamman a wannan mataki da sun san cewa United ba wasu kuɗaɗe masu kauri take da su wanda za ta iya ƙona su a ko'ina da sayi dukkan 'yan wasan da take buƙata, har ma waɗanda ba su da amfani ba a daidai wannan lokaci. Tsakiyar fili tabbas shine inda hankalin sai fi karkata. An bayyana cewa har yanzu daman Sofyan Amrabat tana nan a hannun United kuma tana nazari akai. Daman kawo dan wasa Sander Berge na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley shi ma yana nan, kuma ƙungiyar ta Manchester United duka ne tana nazari akai, kuma tabbas da yiwuwar za ta iya mai da hankali kan Sander Berge tare da Sofyan Amrabat a ƙarshen wannan kasuwa, musamman idan ta fahimci cewa ba za ta yi ɗaukan Manuel Ugarte a wannan kasuwa ba, saboda su ba wasu kuɗaɗe masu kauri ake buƙata a kansu ba domin ganin cewa an cefanar da su sun dangana ƙungiyar ta Manchester United. Ka san shi Manuel Ugarte yanzu haka jami'insa Jorge Mendes yana ƙasar Ingila, suna tattaunawa dangane da Joao Felix da Chelsea da kuma sauran bayanai dangane da jerin 'yan wasan da yake wato tafiyarwa. Kuma ana ganin wannan zaman sa ƙasar Ingila na iya tallafawa Manchester United, saboda Ugarte yana son danganawa United, shi ma Jorge Mendes yana so ɗan wasan sa Manuel Ugarte ya dangana ƙungiyar ta Manchester United. To zai iya amfani da wannan dama ya samar da maslaha tsakanin Manchester United da ƙungiyar ta wato PSG domin ɗan wasan a kammala ɗaukansa. Amma PSG suna son Jadon Sancho ai. Suna son sai shi yasa nake nazari to menene abin da zai sa ba za a yi musanyar ba na gishiri ba kamar da ba. Sancho na son PSG nan, PSG tana son Sancho, dan ka san taron marasa zuciya ne yayi. Sun taru a wuri guda, to shikenan sai ya je sai a musanyar ba na gishiri in baka manda. Duk da Manchester United ne za ta mata wayo, shikenan sai a ci to gashi ku karɓa kuma ku ba mu, sai a wuce wajen, ba sai an tsaya na tuni dogon muhawara ba. PSG dai a wannan mataki an bayyana cewar tabbas tana zawarcin Kingsley Coman. Kingsley Coman ma yana son komawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. To dai ga Sancho yanzu ga Kingsley Coman, duk wanda suka ɗauka da ruwansu. Amma kuma PSG da alama dai daga zaran sun kammala ɗaukan Desire Doue, bana tunanin za su ƙara yin wani cefane a wannan kasuwa, dan tabbas sun mai gurbin Kylian Mbappe a cikin togar. Gashi suna da fata mai kyau kan Kangin Lee a wannan wato kaka mai kama na cewar zai taka rawa ƙwarai da gaske. Amma dai gasar cin kofin zakaru ne zai yi ya zikin ga maka ba shi ba zan yayi ba shi ba sani kai mu tsallake bayanai birnin Manchester da birnin Paris ta ƙasar Faransa, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Richard Masters, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan mahukunta a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ya bayyana cewar ko in ce gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ya bayyana cewar lokaci yayi da za a yanke hukunci tare da samun maslaha dangane da waɗannan dokoki 115 da Manchester City ta karya a jerin kakan wasa da shekaru da suka gabata a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. To kafa ji Manchester City, sai na ga muku ku dai tabbatar da cewa ba a kama ku an ci taron ku akan manya-manyan laifuka ba kawai shi, amma bayan da za a yi ka karya doka 115 ka ce za ka tsira daga cikinsu gaba ɗaya. Kowaye ne lauyanka?
A duniyan nan kam dole za a san yadda za a yi, ko guda nawa ne sai an kama ka da su. Ku dai da gaske kawai shine abin da zan ga muku idan an je kotu a watan Satumbar 2024 mai zuwa, idan ka duba lissafin yadda yake. A sansanin Manchester City, dangane da maganar cefano sabbin 'yan wasa, bayanai sun tabbatar da cewa a sansanin ƙungiyar ta Manchester City har yanzu ƙungiyar tana tunanin Bruno Guimaraes yana da fata tare da nazarin dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan kasuwa. To ku biya kuɗin mu na ku saya. In dai har kun san yana so kan ba tsoro ai. Kullu ba tsoro, kawai ku biya kuɗi shikenan. Guimaraes nawa ne dama? 80 ne aka ce aida. To yanzu watakila kai 100. Sai ku biya ɗarin kawai ku ɗauki shi a waisu. Magana ya riga da ya ƙare cikin kwanciyar hankali Abdullahi Balalau. Shikenan, in akwai kuɗi kawai a biya, kuma City suna da kuɗi ba. Mutanen da suka a shekara 3 da suka gabata miliyan nawa masu City ta kashe? Ta samu miliyan 500 a maganar cefanar da 'yan wasa kawai. 'Yan wasan da wanda nata ne ta mai haba mallam, akwai kuɗi, ku biya kawai ku sai shi, shine abin da zan gaya muku. An bayyana cewar ma a 'yan kwanakin da suka gabata City ta tattauna dangane da yadda za ta cefano Eberechi Eze a wannan kasuwa ta musanya ɗan wasa. Amma dai ƙungiyar an bayyana cewar ba ta da wani hanzari, ba ta kuma matsakaimi ko na minti guda dangane da cefano ɗan wasa Eberechi Eze na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a daidai wannan lokaci. Bayani kenan dangane da Eberechi Eze tare da Bruno Guimaraes da ake ci gaba da alakanta su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Rahotanni dai daga majiya mai tushe sun karyata dukkan wani ba'asi da yake alakanta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da ɗaukan ɗan wasan gaba na Liverpool Luis Diaz. Luis Diaz kuma zuwa Liverpool, daga Liverpool zuwa aiki su ma sun sani ba irin wannan cefanen yanzu abokan hamayyan ku ne kuka sayar musu ko ƙara musu ƙarfi kun halakar da kanku ai. To ku bar Grealish kawai ci gaba da hallaka sa a wannan gefe, shine abin da zan gama kawai a wannan mataki dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da ma Liverpool din baki ɗaya. Kafin mu tsunduma Liverpool kai tsaye, an fidda jadawalin jerin 'yan wasa guda shida da za su yi fafutukar neman lashe gwarzon ɗan wasan hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila a kakan wasan da ta gabata. Dama ka ji matasan 'yan wasa idan muka ka a faifan bidiyon da ya gabata, su Kobbie Mainoo, su Alejandro Garnacho da Cole Palmer na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea duka su ne a cikin lissafin, har ma da Bukayo Saka na Arsenal idan ba kuskure nake ba. To wannan jadawali Cole Palmer ya sake dawowa, amma ba shi kaɗai ba ne. Akwai ɗan wasa Phil Foden na Manchester City, ga Erling Braut Haaland na Manchester City, Martin Odegaard na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Cole Palmer na Chelsea, Rodri na Manchester City da kuma ɗan wasa Ollie Watkins na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Su ne jerin 'yan wasa mutum shida da za su yi fafutukar neman lashe wannan kyauta na gwarzon ɗan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan wasan da ta gabata. Za a yi bikin bada wannan kyauta a ranar Talata 20 ga watan Agustan shekara ta 2024, inda za a karrama gwani kuma gwarzon ɗan wasa tare da karrama gwani kuma gwarzon matashin ɗan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na kakan wasan da ta gabata. Za mu zuba ido kan wannan biki insha Allah mu ga yadda zai kasance, amma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, duk da cewa Liverpool ba ta da ɗan wasa ko guda ɗaya a cikin wannan lissafi dangane da maganar lashe manyan kyaututtuka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan wasan da ta gabata. Liverpool an bayyana cewa yanzu haka a shirye take ta shiga kakan wasa mai kama ba tare da cefano ɗan wasa ko guda ɗaya ba. Duk da bayanai daga majiya mai tushe suna ƙara jaddada cewa kullum wani Liverpool tana nan tana aiki a bayan fage dangane da maganar cefano sabbin 'yan wasa. Babu abin da suke yi. To yanzu na aikin menene aiki? Ai ka san ita ƙwallo dama ba a mata ƙarya. An har kuna abu to za a gani a ƙasa. To menene aikin da yanzu haka suke na maganar cefano sabbin 'yan wasan? Babu ba. Babu takamaiman abin da suke, saboda Martin Zubimendi ne aka yi hayani a kansa, kuma shi ma an yi an gama shi kenan. Amma da akwai abin da yake faruwa, in dai a ƙwallon ƙafa akwai wuta to dole sai ka ji hayaki. Ina ga maka ba a isa a yi girki a ƙwallo baka ji kanshin girkin ba, dole ne kawai zaka je. Jamil bi Adam, ku ci gaba da haƙuri kawai, shine abin da zan gaya muku, billahi lazi. Amma dai Alƙasim shi karan kansa ya san akwai damuwa idan aka zo ga maganar cefano sabbin yan wasa. To za mu zuba ido mu ga wai menene, dan ka san yanzu kwana nawa ne rige kasuwan gaba ɗaya, bai kai kwana 20 ba banna ka, bai kai ba ma, saboda farkon watan Satumba za a rufe kasuwan, 2 ga wata ne, yanzu muna 10 ga watan Agusta, an wuce wajen ai, an riga an wuce wajen. Amma dai bayanai sun tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar Liverpool cewa tabbas mahukunta na nazari kan sabunta kontragin Trent Alexander-Arnold, Virgil van Dijk tare da Mohamed Salah a daidai lokacin da aka kammala wannan kasuwar ta musanya ɗan wasa, saboda hankalinsu yanzu wai ya karkata ne akan yadda za a yi su cefano sabbin 'yan wasa, sabbin 'yan wasan da ba su da shirin cefanowa. Mun bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool su huta, dan Martin Zubimendi ya sa kafa ya shure su. Martin Zubimendi ya jefa sakwata, ya ce shi bai san su ba kuma ba su san shi ba, kowa ya kama gabansa.
Shi yana nan a yankin ƙasar Sifaniya, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, yana murza leda ƙwarai da gaske. Mu je Arsenal, wanda ita ma Arsenal tabbas suna zawacin ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a wannan mataki. Kabir direban tirela ya nuna min yaransa, ɗaya daga cikin yaransa wanda ruwan zafi ya zuba a jikinsa. Na tausaya wa yaron nan. Billahi lazi na sha'afa ne ma gaba kiɗa. Yaron kaga jikinsa kuwa? Ka san ruwan zafi in ya ƙone yaro abin sai a hankali. Muna addu'a wannan yaro naka Allah ya bashi lafiya, Kabiru direban tirela. Allah ka sauƙi, Allah kuma ya takaita abin, Allah kiyaye na gaba shine addu'a mu a wannan mataki ƙwarai da gaske. Wannan yaro naka tabbas ya sha wuya kamar da na ga hotonsa a daidai wannan gabar. Amma bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal sun tabbatar da cewa dan wasan wato tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad Mikel Merino, abin da yake kawo koma baya tare da tasgaro dangane da tattauna da ke gudana tsakanin Arsenal da ƙungiyar ta Real Sociedad shine yanda za Arsenal ta biya kuɗin ɗaukan wannan ɗan wasa. Wasu rahotannin ma sun ce akwai bambancin farashi ne wai yanzu haka kuma du tsakanin ƙungiyar ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Dan an bayyana cewa Sociedad na buƙatar euro miliyan 35 ne kan wannan ɗan wasa. Arsenal kuma so take ta biya abin da bai haura euro miliyan 25 ba domin ta ɗauki wannan ɗan wasa. Kaga bambancin euro miliyan 10 fa kuɗaɗe ne masu yawa. Da dai biyar ne ko wani huɗu aka, amma 10 ba wasa ba ne na ga maka. Billahi ladi ba wasa ba ne. Arsenal dai an bayyana cewa so ma take ta biya kuɗin cikin shekaru 3, ba ma tashi ita ke son biyan kuɗin ba. To ita kuma Sociedad tana son cewar idan an tashi biyan kuɗin, kuɗin a biya na farko kuɗaɗe masu kauri inda ita ma za ta ci riban abin, kafin kuma a kasa kuɗaɗen tsakanin shekaru masu zuwa yanda ƙungiyar ta Arsenal za ta ci gaba da biya kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Akwai ƙwarin gwiwa a cewar bayanai, akwai ƙwarin gwiwa tabbas dangane da cewar wannan yarjejeniya za ta kammale nan ba da jima ba. Amma fa Real Sociedad ta zaunar da Mikel Merino ta ce masa ka gane, ka tsaya ka saurari abin da za mu gaya maka. Kana so ka dangana gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya na shekara ta 2026. Idan ka ci Arsenal baka da tabbacin lokacin taka wasa. To idan ka zauna a Real Sociedad kuma ka san ko shakka babu za ka samu lokaci isasshe na murtsili da kuma wannan lokaci da ka samu shine abin da ya tallafa maka ka je gasar cin kofin Euro na shekara ta 2024 da aka buga har ka zira ƙwallo kuma a nan Arsenal ta gamsu cewa kai ne dan wasan da ya kamata su kawo. Bayani da yanzu ya rage ga Mikel Merino ya nazarin cewa idan ya je Arsenal shin ya yarda da kansa ya samu gurbin taka wasa? Kuma idan ya je Arsenal yanzu ba shi da tabbacin taka wasa, amma lafiyar 'yan wasan da suke buga gurbi ita da zaka duba, musamman Thomas Partey. In Partey baya nan za a iya sauke ɗan wasa Declan Rice, shi kuma ya ƙara gaba ya buga wannan gurbi na lamba 8. Jorginho ma baka da tabbas akan saboda shi ma ba iya buga wasan DB a jere saboda raunin da yake fama da shi, wanda wannan rauni tiyata ya kamata a masa, kuma an masa tiyata shi kenan ya jingine takalman murzalila a cewar bayani. To yanzu dai dabara rage ga mai shiga rijiya. Mikel Merino damansa na zuwa Arsenal tana hannunsa, amma Sociedad na ƙoƙarin gamsar da shi da ya zauna a ƙungiyar ya ci gaba da murzali da kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu zuba ido kan lamarin mu da zai kasance wannan dan wasa, duba da cewa shine dan wasan da yanzu haka hankalin Arsenal yake kansa ƙwarai da gaske. An bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal ta yi watsi da tayi na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Ajax ta shigar dangane da mai tsaron raga Aaron Ramsdale. Shugaban gaban Arsenal Barista ya ce Aaron Ramsdale ne shine mai tsaron ragansa, amma David yanzu ya zo ya ci gurinsa kuma ya ci da gaske a ci. Ko Mikel Arteta yanzu bai isa ma ya kuskuren ajiye mai sunansa David Raya ya saka Ramsdale ba, sayar da Ramsdale shine rufin asirin Arsenal. To Arsenal so take a sayar da wannan mai tsaron raga akan kontragi na dindindin, yarjejeniya ta dindindin a ban kwana da shi ya bar ƙungiyar. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax ba ta yi irin wannan ta yi ba. Arsenal dai tana ganin cewar kafin ƙarshen wannan kasuwa za ta samu damar cefanar da mai tsaron raga Aaron Ramsdale ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax ɗin ko kuma wata ƙungiyar da take zaurcinsa a wannan kasuwa ta musayar 'yan wasa. Kai mu tsallake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan mataki da ake, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Muhammad Sani shi da kansa ya kira ne ce wallahi bai san me Chelsea ke sanyi ba. Abubakar Umar ɗan ƙungiyar ka faɗa shugaban mu ba. Yakubu na Chelsea ma sarkin yaƙi ya gudu, ni ban san wannan irin sarkin yaƙi ba ne. Ya gudu shi ba ya ta takobi ba shi da komi, ya gudu kawai, ba wani furici na ga maka da yake kawowa dan a tauna tsako, a dauna tsako, a tauna tsakwa ko dan aya da ji tsoro, babu. Shi yasa duk wanda suka kama sun a wasannin share fage ma suke dukan su. Amma Cole Palmer ya sabunta contract sa a Chelsea. Ya sabunta contract, ya samu ƙarin kuɗi, an ƙara masa shekaru 2 akan shekara 8 ɗin da ke da shi, ko shekara 7 ne, shekara 7 ke da shi dama. An ƙara masa biyu akai ta kai ta 2033, yanzu yana da contract shekara 11 a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Sai da shekara 11 contract zai ƙare 2033 shine lokacin da contract Cole Palmer zai karkare a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea yanzu.
Rawar da ya taka ne kakan da ta gabata. Wani lokaci ba sai an ƙara shekarun ba, sai a ƙara albashin, shikenan. Ba ma sai kun sanar ba, kawai ci gaba da karɓan kuɗaɗensa cikin kwanciyar hankali da rufin asiri, ba wanda ya ji wani bayani daga gare ku. Amma dai bayanan sun tabbatar da cewar ɗan wasa ƙwarai da gaske Cole Palmer ya bayyana matuƙar jin daɗin sa dangane da wannan sabunta kontragi, kuma ya lashe takobin ci gaba da taka rawa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan kakan wasa mai kama. Shi ma Nicolas Jackson wai abin da ake so a bi kenan, saboda sun gamsu da irin rawar da ya taka a kakan wasan da ta gabata. Jackson ɗin ba. Ko da yake ya zura ƙwallaye fa, yana da lambobi masu kyau. Ya zura ƙwallo 10 wani abu, ya ƙoƙari, amma dai a ƙungiya irin Chelsea da muka saba ganin su Diego Costa suna cin 20 da 20 da su Didier Drogba suna taka rawa babu dare babu rana. Nicolas Jackson a sabunta kontragin sa to Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu kawai shine abin da zan gaya maka yanzu kawai shikenan. Amma dai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, John Obi Mikel, tsohon ɗan wasan ƙungiyar, a daidai lokacin da suke shirin sabunta kontragin shi ma Nicolas Jackson, an bayyana cewa ko shi da kansa ya ba da tabbacin cewa Didier Drogba tare da shi karan kansa John Obi Mikel din suna tattaunawa kuma suna tura saƙonni tare da kiran Victor Osimhen a waya domin su gamsar da shi ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Bayan waɗannan bayanai sai ga rahotanni da suka tabbatar da cewa Victor Osimhen, mahukunta a ƙungiyar ta Chelsea an ba su dama su shiga tattauna da ya kamata su yi domin ganin cewa sun ci fano wannan dan wasa akan contract dindindin. Dama shi Osimhen baya san dangana Chelsea akan contract aro ne, to sai ya rage albashinsa shi bai. Ya rage albashinsa shi kenan a wuce wajen. To amma dai bari mu zuba ido mu gani. Zaka sayi mara kunya miliyan 130 ya zo ta rashin kunya yana zagin mutane, shi kenan. Amma dai za mu jira mu gani da lamarin zai kasance Osimhen, wanda yanzu kam da alama Chelsea za ta riƙe wuta domin ta kammala tattaunawa da cefanin wannan ɗan wasa idan ka dubi lissafin yadda ke. Tattaunawa tana ci gaba da gudana tsakanin Chelsea da Atletico Madrid kan ɗan wasa Joao Felix. Joao Felix tabbas ɗan wasa ne wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take son ɗauka a wannan kasuwa. Amma fa tabbas Conor Gallagher ya dawo birnin London kamar da bayanai suka tabbatar, kuma an bayyana cewa dama duka ta rage a hannun Atletico idan har tana buƙatar ɗaukan Conor Gallagher ta biya kuɗi kawai ta ɗauke shi da kuma sanya yaro akan takardun da suka dace. Yanzu haka dai Conor Gallagher da ƙasar Ingila, kuma rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ta Chelsea tana shirin yin tayin euro miliyan 50 domin ɗaukan ɗan wasa Joao Felix, inda Atletico Madrid ke buƙatar euro miliyan 60. A haka kuma su biya euro miliyan 130 su ɗauki Victor Osimhen. Lamarin Chelsea sai Chelsea na ga maka. Wallahi les ba mu sani ki wai wani irin kwantiragi suke bayarwa ne, wai me suke so su da waɗannan ƴan wasa da na ga maka ba su san menene ƙwallo ba. Kawai suna da kuɗi ne na kashewa na banza, shi yasa suke abin da suke. Amma da sun san menene harka, ka kalli Madrid mana. Madrid da suke da ƴan wasa ma suna da ƴan wasa 40 ne, suna da sun fi kowa daman sai ƴan wasan, amma kin saya suke saboda suna ganin ma ko ka zo baka da amfani. To Allah ya kyauta lamarin Chelsea kawai shine abin da zan gaya maka a daidai wannan lokaci. Jiki na fara ɗaukan ɗumi, bari mu dangana Barcelona a wannan mataki domin mu kama maka bayani shirin tunkarin kakar wasa mai kama. Na gaya maka mahukunta a sansanin ƙungiyar yanzu suna fuskantar ƙalubale ne, musamman shugaban ƙungiyar Joan Laporta dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Akwai bayanai da na karanta dangane da ƙungiyar wanda ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar kuma 'yan jarida a ƙasar Sifaniya ya dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ya bayyana cewa a wannan mataki Nico Williams shi ya jira Barcelona kuma a shirye yake ya amince da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, amma Barcelona ta gagara ta buga katabus dangane da ɗaukar ɗan wasan, shi yasa ya watsi da lamarinta ya kuma ɗauki wannan riga mai lamba 10 a cikin ƙungiyar. Kuma ka san akan wa suka ɗora laifin? Wai Joan Laporta shine mutumin da ya gagarin aikin da ya dace. Saboda ya jaddada ɗan wasan cewar suna buƙatar sa kuma su kawo shi, wai dan ya gagara bashi tabbacin cewa ƙungiyar ta Barcelona za ta iya masa rajista kwanaki 5 kafin fara sabuwar kakan wasa. A cewar bayanan da suka fito fa kenan, idan ɗan wasan ya amince da wannan tayi to akwai yiwuwar bashi da tabbacin yin rajista a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kuma ɗan wasan an bayyana cewar ba wani dogon bayani ba ne, kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa kawai Barcelona za ta je ta biya don a wuce wajen. Sai na zauna na yi nazari akan wannan abu gabaki ɗaya. Na ce to ku tsaya mana, wai Barcelona da ake korafin cewar ba za ta iya wa Nico Williams rajista ba, ita ce ƙungiyar da yanzu haka take shirin kammala rajista wa Clement Lenglet tare da Inigo Martinez da kuma Dani Olmo. Kuma kamar Barcelona ne ta biya euro miliyan 55 ta ɗauki ɗan wasa Dani Olmo a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. To ta yaya aka ce mun ba su da kuɗi ko ba su da gurbin da za su iya masa rajista ko kuma wani abu makamancin haka?
Duk wannan uban lokacin da aka ɗauka Barcelona tana ƙoƙari na ganin ta fito da hanyoyi, ta kuma fito da kuɗi, duk da bayanai sun bayyana cewa ƙungiyar matsalar maganar biyan kuɗin ɗaukan 'yan wasa ba damuwa ba ne a gare ta, maganar rajista ne. To ƙungiyar da take da kuɗi, kuma majiya mai tushe ne ta yi wannan bayani, ƙungiyar da take da kuɗin da za ta iya ta ɗauki dukkan ɗan wasan da take buƙata, tare da matsalar da take da shi kawai shine maganar rajistan 'yan wasa, kuma gashi yanzu tana shirin yin rajistan 'yan wasa uku, kace min wai laifin Joan Laporta ne? Ni ban sayi wannan bayani ba ko na minti guda. Bayan da za a yi wai kowane datti idan a ɗauka sai a watsa wa shugaba, ba zai yi ba. Ya kamata a dinga duba abubuwan ne ta hanyar da suka wani abin, sai ka ɗau amfani da hankalinka, irin ka zauna ka nazari, kamar yadda idan kana kallon ƙwallo kake nazari, kake tunanin ai da wani ya sa ƙafa da ƙwallon ta shiga zare, ko da wani ya sa ƙafa da ba haka ba. Ka yi duka wannan lissafe lissafe, ka kalli abubuwan ta ɓangarori daban-daban, saboda kada ya zama da cewa ka yanke hukunci ka kuma tsindima kanka a cikin abin da ba shi ba ne. Ni dai a nan gaskiya ban ga laifin mai shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Joan Laporta ba. Da ni ko ina son zuwa Barcelona, da zai jira ƙungiyar kamar yadda Dani Olmo jira. Olmo kan ma an bayyana cewa Barcelona tana shirin sai ta saya Nico Williams ne kafin ma ta dawo kansa. To Williams ɗin da ya gagara ne ta mai da hankali kansa ta biya kuɗin fansa da ke cikin contract sa aka wuce wajen. To shine bayanin, amma za mu zuba ido kan lamarin mu gani, wanda an bayyana cewa yanzu haka idan Barcelona ta samu nasarar cefanar da ɗan wasa Rafinha a wannan kasuwa tare da Clement Lenglet, wanda take nazarin cewa rajistan da za ta masa a gasar La Liga idan ya tafi zai buɗe mata wani babban gibi, to shikenan ta yi ban kwana da maganan ƙalubale wajen rajistan 'yan wasa. Manchester United ne aka bayyana cewa tana nazarin cefanar da Anthony a wannan ƙarshen kasuwa domin ta biya euro miliyan 60 ta ɗauki ɗan wasa Rafinha a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Mun yi korafin a cefano lamba 6 a cefano, ina ganin Nura Wailare ne ko Habib Ketu da safe yake cewa ya kamata a cefano lamba 6 a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, musamman idan kai la'akari da wannan wasa da suka murza da Monaco, irin gwagwarmaya da Marc Casado tare da musamman Marc Bernal kai abubuwan da wanda shi ba da gasasshiyar kaza wa Monaco ta zira ƙwallonta da farko. Sai ga bayanai da suka tabbatar da cewar Barcelona ba za ta sayi wannan lamba 6 ba, saboda mai horaswa Hansi Flick ya ɗora yadda 100% akan ɗan wasa Marc Casado tare da Marc Bernal a wannan kasuwa. Ku haƙura kawai, shine abin da zan gaya muku. Ga Christensen kuma, shi ma an bayyana sunansa a cikin lissafin kamar da rahotanni suka tabbatar. To za dai mu zuba ido kan lamarin magan da zai kasance, wanda shi ma dan wasa Ansu Fati an bayyana cewa zai yi wuya ya kasance a tawagar Barcelona karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a wasansa na farko a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A gefe guda shi ma ɗan wasa Frenkie de Jong tare da Pedri an bayyana cewa jerin 'yan wasa ne guda biyu wanda tabbas ƙungiyar ta Barcelona take fatan cewa dawowar tsakiyar fili zai tallafa mata domin ta farfaɗo 'yan wasan ta na tsakiya kuma su ci gaba da taka rawar gani a kakan wasa mai kama. Sunan N'Golo Kante ana ci gaba da alakanta shi ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Wai dan wasan yana son danganawa ƙungiyar ta Barcelona, amma Al Ittihad ta ki ta amince ya ma yi adabo da ƙungiyar ko na minti guda. Atletico Madrid ma na ga suna zokin saka. Atletico fa suna shiri na gama. Wallahi lazi suna shiri, dan na ga sarauniyar Real Madrid ma ta sha kurmin ta yanzu ta ce Atletico ne abokan hamayya ba Barcelona ba. To, za mu zuba ido dai kan lamarin magan da zai kasance, yayin da shi ko Victor Roque bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasan yanzu ya amince barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shine rufin asirinsa. Bangaren ɗan wasan, jami'insa da kuma iyalansa sun fahimci cewar ƙwarai da gaske barin Barcelona shine abin da ya dace. Yana son zuwa aro a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, amma ana ganin cewar nan da 'yan kwanaki masu zuwa mahukunta tare da ƙungiyar ta Barcelona za su yanke hukunci dangane da wannan ɗan wasa. Everton tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth su ne jerin ƙungiyar da suke zawarcin wannan ɗan wasa, inda Everton aka bayyana cewa tana shirye domin ta biya euro miliyan 25 tare da kuɗaɗen ƙari euro miliyan 3 don ta ɗauki wannan ɗan wasa, inda Barcelona ya buƙatar euro miliyan 30 zuwa 35 domin ta mayar da asara ta kuma cefanar da wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanya ɗan wasa, kamar yadda ta sayi shi a yan shekarun da suka gabata, ko in ce a shekarar da ta gabata ya dangana ƙungiyar daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Paranaense. Ya ishe ni haka, barin jiyan huta ni ba. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar zihan bayanai a kona kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.